Gaskiya fa ya kamata a ce irin daɗewan da muka yi muna soyayya, ka ciro iyayenka tun kafin iyayena su fara yi maka magana. Ko ya ka gani?
Kamar da yake faɗa, dama maganar da ke cikin zuciyata kenan. Abin da nake so in furta miki kenan, sai kuma kika riga ni.
Gaskiya na ji daɗi, za mu zama miji da mata.
Allah ko?
Eh mana.
Amma ni kamar na fi ki jin daɗin hakan.
Haba, so ni da kai wa ya fara yi wani magana?
Amma kuma a zuciyata take. Riga ni furta ne kika yi.
Gaskiya na fi ka, tunda ni na fara yin magana. Da gaske? Baba, sannu da zuwa.
Abba, ina wuni?
Ina wuni? Lafiya lau. Lafiya lau, ya gida?
Lafiya lau.
Wannan fa daga ina kika samo shi?
Baba, ka tambaye shi.
Yaro.
Na Abba.
Lafiya lau. Ya gida?
Lafiya lau, Abba.
Yau madalla. A yaro, dan gidan waye kai?
Wallahi dan gidan Tage ne ni.
A dan gidan Tage? Lalle kuwa. Ai babban amini na ne.
Allah sarki.
A mun daɗe muna kwasa giya da shi. Wallahi. To abin da nake so da kai, ko ni nan da kake gani zan iya ɗaura ma aure. Dan haka abin da nake so, in ka koma gida, ka sanar da shi ka ce ina son ganin sa.
To insha Allah.
Ka gane ko?
Na ji, Abba.
Yawwa.
To zan faɗa.
Insha Allah za a yi. Insha Allah. Masha Allah.
Na gode, baba.
Gaskiya yau ji nake kamar babbar sallah. Wallahi jiya daɗi nake ji da baba ya amince akan auren mu ne da kai.
Ani ba ma wannan ba. Gaba ɗaya ma ji nake jikina duk ya canza.
Me yasa?
Sau na ji ya ce babana tsohon ɗan giya ne.
Kai, ba haka ba ne ba. Ai baba haka yake da zantuntuka, abu kaɗan zaka je kamo wancan ya kamo wancan, amma ba haka ba ne ba fa. Kawai dai faɗa yayi.
Amma sai in ga wani lokaci kamar babana yana tafiya yana ɗan tangaɗi haka.
Ina, ai kana ganin shi da babanku ka san cewa ba su kama da 'yan shan giya ba, kawai dai girma ne. Kai ka gode wa Allah ma da har babanmu ya amince. Wallahi ban taɓa tsammanin zai amince ba, ina ta jin ɗar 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 ɗar. Ƙirs ya rage ban yi kuka ba da na gan shi saboda fargaba.
Ina tabbatar maka cewa daga nan yanzu wurin Abba na zan nufa domin in faɗa mai wannan magana a turo da wuri a yi abin nan.
Gaskiya damunan nan alhamdulillah. Ni yanzu so nake kawai kayan gona na ya fita in ƙaro aure.
Aure?
Eh mana.
Aure?
Eh mana.
Da ka sai kayan gona sai ƙaro aure?
To me zan da kuɗin? Ai sai in ƙara aure domin ɗan ji daɗi ni ma in huta.
To me daɗin? Yanzu 'ya'yanka nawa? Ka gina rayuwarka ta hanyar da ya dace. Ni na ji tsakanin kai ya kai shekara 5.
Gaskiya ne.
Amma me bambancin shekaru na kai?
Gaskiya ne.
Ka ji bawan Allah nan.
Ah! To ai kai wannan da wannan alwalar taka gwanda bal ɗin nan da yaran nan suke yi ma.
Jikinsa.
Kaga sun je bal ɗin nan.
Na fi ku iskanci.
Menene kuma?
Dan iska ne.
Menene?
Wallahi sun bugo bal ɗinsu.
To ba kai suke bugawa ba, wannan bushe ta da
Bishiyar nan ta da ka.
Ai da sani.
Ka fi fitina da yawa.
Wallahi Wallahi ba zan bayar ba.
Yanzu ka yi haƙuri ka ba su bal ɗin nan.
To me dalili? Kai da kai taka wayana ka.
Yara ne.
Ni ma ina yaro hat-trick 800 da Pele ni 4000 nai.
Ani da ta kai aboki na ƙarya gaba ƙarya ce da kai.
Waye? Kai yanzu tsakaninka da Allah baka san sanda ne madari ba?
Wallahi ai an zo gurin.
Ya madari ɗin a ina?
Madari, Real Madrid.
A wani gari kenan?
Madari yadda tan ƙasar madarin.
Dan Allah, dan Allah ya girma.
Kai ma ka riga ka san halin mutum ka ba.
Wa alaikum assalam.
Abba, ina wuni?
Lafiya kalau. Haji Malam Jamilu.
Na'am, Abba.
Jamilu.
Daga gidan ne ko kuma?
Lafiya lau.
Lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Daga gidan ne? Ka san wannan takani ta huye matsa min wallahi tallahi.
Wata 'yan magana ce dama na zo da za mu yi da kai.
A wannan ka faɗa gaban su, iyayenka ne fa. Ai wannan nan duk iyayenka ne, duk nan wannan masu rufa ma asiri ne.
A gida.
A ki faɗa a gaban ku. Ko yanzu na mutu suwa za su kai ni? A ina jin
Maganar lahira ce wannan.
Dama 'yar gidan Malam Lude ce wadda na je wurinta.
Malam Ludayi?
Eh, shi.
Aboki na kenan. Allah sarki. Ya kuka yi da shi to?
Ya ce dai a turo magabata na za yi magana da kai.
Yayi, bani da shi. Bani da shi. In dai Ludayi ne, ni da shi tun muna yara muke yawo. A kar mun taɓa tafiya tun daga nan Kano, sai da muka je Ibadan a ƙasa ni da Ludayi. Sarki.
Magana babba ce.
Ka gani ko? Na gaya muku wannan zance. Ga ɗanka ya zo zai aure, kaga kayan jikinsa, kaga na jikinka.
Ban da auren ni?
A to kuma yanzu ba Abokinsa ne fa kai.
To kaya me kaya to? Sai me kaya? A gida nake shan iska nake ba. Yaro. Zai zo sadaka cikin gida kaji?
Sai na zo, sai na zo. Zan zo gidan yanzu. Kuma bal ɗin nan dan uban ku ba zan bayar ba. In ga uban da zai kwata muku bal ɗin nan.
A gaban yaron masu kan shahinci. A gaban yaron mai kan shahinci.
Kuma ya
ba ke ka girma ne kai.
Wallahi. Ka gane ina ga Allah ko.
Masu Allah wallahi in suka tsine maka ga uku ne ya kake yanzu. Ba sa komai, ba wani zunubi, amma kai yanzu wanda ka ɗiga ma ne zaka yi shi.
Kuma suna tsine ma ka higa uku.
Burji kenan.
To Allah ruwa asiri.
Iya gyaɗar da na sata ma kaɗai ɗan kundin uba.
To.
Aka yi mun hukunci da ita.
Ka gani Kuma ga ɗinuwar yara za su ƙara ma a kai.
To.
Ga ta gyaɗa.
Ga shi dukkan dukkan.
Kaga abin ya ima yawa.
Ci gaba da alwala ta.
Alwala ko dai wanke hannu? Alwala ko wanke hannu? Ka fa awa kana zuba ruwa nan wurin.
Allah.
Ba za ka yi.
Ba ma haka ake alwala ba.
Ka fa awa ne
Ya fi awa 2 yana wanke hannu wai alwala.
Matsala ce da akwai matsala na gaya ma.
Alwalan nan fa mu Alwalan nan fa.
Akwai matsala. Na gaya ma. Akwai matsala.
Alwalan nan fa a gadon bana na ɗauko ta daga Legas.
Ƙarya a cikin. Kai baka tunanin mutuwa ne? Yanzu ba ɗanka ya tashi da kan wurin.
Dana ni da hiwa ya haifo ni.
Ka haife shi.
To na fiye sanin duniya.
Ba da zai haifa in dai da rabo.
To ai na fiye sanin duniya. Da ɗansa da ɗansa.
Na kasa Na kasa bambancewa kai da shi waye wani.
Wai wani hankali?
Barazana.
Shi sha'anin aure kwata-kwata baya son sanya, ba kuma ya son wasa. Ina matashi ni na sanya na salamu alaikum. Ina matashi na ibu soyayya alkuran. Mun sha Allah wannan magana da na zo da ita to ba zan bar nan ba sai an gama ɗaura komai. Salamu alaikum.
Irin wannan ko sallama da ake. A
Amini na. Dan uwana, amini na kuma abokina.
Wallahi tallahi.
Saduwa ta yi wuya.
Wuya biya ta yi kwari.
Rabuwanmu da kai tun a nan baya da aka yi gangi.
Kware kuwa.
Ran da aka buga gangi a Gangi i gangi aka busa ƙaho.
Kai bari kai dai. Ya gari?
Lafiya kalau.
Ka ji sako na kenan.
Na ji saƙonka. Yaro na zuwa Jamilu isa meni ice baba baba na ɗaya babana ya ce min lallai lallai ka je ku gana, na ce za ni. Indai magana ce da abin da kake so yaro ina son shi.
To ba matsala.
Eh.
Dama nan din ma ciki mata da suke ta duk daka.
Allah sai.
Shi ne nake dan tsana ka san ina so in ga ana ta haka.
Ni kaina da na ji sirfan sai na yi tunanin ba iya iyalin da shigowa zan ai. Sai na ce yanzu siriki ne ni ba na shigo ba. Allah sarki.
Wannan kuma da
A ɗauko shi sosai wallahi. Ka san sha'ani na rayuwa shi haka Allah yake ikonsa. In Allah ya so ba ma guje sai ka hija ka a saurasa. Kuntume miya katuwa. Ka san ƙafafuna ne gaba ɗaya sun ɗan wannan wallahi yanzu ba na iya.
A dama ai na sani ai tunda ka samu matsala wajen
Ina gaya maka. An yaƙi da yawa ne Allah. Yaƙi da kake gani. Shekara farko da Biyafara ta fara tsaya da kafarta. Ni na koya mata tafiya. Ka san shi sha'ani na duniya da kake gani. Shi Allah ba ruwansa. In ya tashi zai haɗa kaga ya haɗa mu abota.
Shi ne.
Kuma yanzu ƴaƴanmu suka zo za su yi soyayya. Kai ba fa in gaya ma, kai ka sani.
Na sani.
Lokacin da muna matasa, ni ɗin nan na je kudanci Biyafara ba ta da lafiya. Aka lodo min Biyafara a gadon bayana.
Ka kawo ta.
Na kawo ta nan ta zo ba ta iya tafiya. Na riƙe hannun Biyafara yadda na koya mata tafiya.
Ƙwarai kuwa.
Ah, bare abin da mu za mu iya haɗa shi. Mu ƙulla. Kuma abokina, Allah ya taimake ka. Kuma ni ma Allah ya taimake ni.
To.
Yaron nan ba fa mu iyo ba.
Ba halin mu yi ba.
Yaron nan na fi shekara 2 bana sana'a. Shi yake riƙe da gida, shi yake riƙe da ni. Ka ji wannan zance?
Ina jin ka.
Yaron nan da kake ji da gani mahaddacin Qur'ani ne. Yaron nan a iya haka yayi digiri na karatun boko.
Shi ma.
Sannan yaron nan mutumin arziki ne tantagaryarsa original. Ina gaya maka wannan zance. Duk inda ake neman nagarta, ake neman nagarta.
Ka ganta yar gari.
A kira ni mu gaisa.
Eh? Ai abin da ke
Ba ina wani.
Lafiya kalau wallahi. Ya aiki.
Yarinya ce fa da Kai.
Wallahi sanni ya gari. Aboki ka bari in gaida ai mutunta ce ko.
Tayi tayi.
A'a. Iko sai Allah.
Iskancin da ka baro can wajen aguma shi ne zaka zo kai ma ƙofar gida?
Na kasa riƙe kaina ne.
Eh?
Ita wannan din Yayar wadda ɗana yake
Steering mota ce. so. Steering mota ce kan uwan shi. Ka ce mun ka kasa riƙe kanka. Eh ɗanka budurwa ɗanka ce faɗi ce na so.
Wannan?
Eh.
A da sake. To tsayan ga ma gaskiya.
Na'am. Allah sa na dace.
Ni ba zan ci amanar ka ba.
Na'am.
Kuma ba zan yaudare ka ba.
Gaskiya ne.
Tun da muke yaranta ka sai mun mutunci ya fi nawa?
Ya fi tirela 10.
To ba zan ƙi in sai ma mutunci ba. Ko da ku abun nan ya shafe ni.
Wallahi.
Ka san Allah? Ka ga yaron nan na?
Eh.
Barawo ne. Laifuffuka 10 da zan lissafa ma akan yaron nan.
Eh.
Barawo ne.
Na'am.
Gogagge ne.
Na'am.
A neman mata ko a gida baya kwana.
Tashi.
Billahi dan iska ne. Dan digaryarsa. Magana karatu da kaji na ce maka ya sauka. Ko fatiya bai iya ba.
Ba wani abu na biyayya na ladabi da yaron ne yake da shi, don haka kaga ka ɗau wannan yarinya ka bashi, to matsala za a samu. Don haka wannan yarinya ka dubi cancanta, ka dubi wanda i dace, ka ba wannan yarinya.
To yanzu abokina, wa kake ga ya cancanta wannan yarinya in bawa? Wa kaga ya dace in ɗauka aura masa aure da tunan ba na so in ɗora ta akan dokin shakaka.
Wannan gaskiya ne.
Eh, in na bata wanda ranta yake so, hankali na kwance.
Ka bata wanda ka yarda da hankali.
Wanda ne da hankalinsa.
Kuma
Kuma babban mutum mai hankali, mai tunani. To sai in ɗauki annan bai saboda wannan yarinya ƙaunar da nake mata da biyayyar da take min, ko uwa ta ba ta yi min.
Ba wanda ya dace ka ba wannan yarinya in ba ni ba. What? Allah kawai ka aura mata ni, a hankali i kwanta, shi ke nan duk wani tunani da kake tunani duk zai matsa, dan abin da ake wa ya zan mata.
In aura mata wa?
Ni ɗin nan amininka, abokinka, kuma ɗan uwanka wanda ka yarda da ɗabi'una da tarbiyyata. Ladanin masallacin unguwanmu a da.
Kai, fita daga ido na rufe.
Ban gane
Ka gama iskancin naka a Ulorin, ka makara a Shagamu, mu shage mu a gofar ubaka.
Kai limamin masallaci ne?
In ban ci mutuncinka ba, Allah ya tsina.
To.
Ya yarinya, ga yari ta samu yaro, ta ka kushe yaro, kuma kai saboda dattijan gwangwani ne, amma ko baka da mutunci.
Kai ne baka da
Na rantse da girman manzon Allah baka da mutunci. Ka zo ka ce ka kai mu ga mun komai, ka nan ka zo ka ce min wai
ne Allah ya tsine maka albarka.
Kamare ni.
Kai dan marasa mutunci ne. Kuma wanda baka san halacci ba.
Kamaran.
Ƙaramin mutum.
Ka ƙofa gidan na kamar
Dan ƙananan mutane. An mare ka. Biyu. Na ƙara maka. Kuma na mari banza. Wallahi kana ƙirga ina sake kirge ka da mari.
To Wallahi na ci mutuncin.
Ni za ka kalla. Ni ma sai na ci mutuncin.
Ba ni kamara ba.
An mare ka.
Banza aikin wofi. Ni za ka yi magana biyu. Billahi allazi la ilaha illa abin da ba zai taɓa yiwa ba ne. Kuma billahi allazi la ilaha illa hu ka bannan. Kai da in baka yata gwandan kai ta Shagamu ko in kai ta Ilori can inda tsofaffin direbobi suke zama da dai kai in baka.
Ai ko za ka kai ta gurin yan iska. Kuma in Allah da kai din a Shagamun kai ma za ka mutu.
Dai dai na ci mutuncinka. To banza mutumin wofi.
Dan iska. Ne za ka ci mutunci? Sha sha sha. Assalamu alaikum, sunana Ayatullahi Tagi, Google President. Idan ka tabbatar bako ne kai a wannan tashar tawa, to ka tabbatar ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin tabbatar da cewa abin da muke yana burge ku. Da ka danna ƙararrawa sai ka je kan bidiyon mu kai liking, kuma kai ƙasa kai comment da abin da ifi burge ka. Naku Google President Ayatullahi Tagi.